An fahimci wannan? To kenan abin da zai sa ka zama waliyi, kamar waliyi da kuke shi ana cewa ba wai wani aljani ba ne, a'a. Waliyi shi ne mutumin da yake jin tsoron Allah, yana da imani. Wannan shi ne waliyi. In kun fahimci wannan da kyau, ka ba wanda zai zo ya ce maka shi waliyi ne, ya zaune ya baka hannun shi kai talasa, ka ce za ka samu lada ko za ka samu albarka, ba daga nan take. Ko mutum ya yi arwalla, kamar da kuke gani a cikin, alhamdulillah, yanzu ana gani cikin bidiyo ko da akan kafofin sadarwa, za ga mutum ya arwalla, sai a zo a yi ta sha, ko a zo a faɗa yi wa malami sujada, wai waliyi ne, ko a zo wajen kabarin mutum, kabari wanda tana yi wa ma a cikin kulaki yake na kasha, kawai sai ka zo kai ta goga kabarin shi kana sha, wai malam wani ne, albarka za su. Wallahi ba daga nan take. Walici Allah ya gani cewa cikin Qur'ani, allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani suna da jin tsoron Allah, wannan su ne waliyai. Kenan ka ka'ida kan wannan, duk musulmi waliyin Allah, sai dai waliyan suna ɗara juna. Tunda a cikin musulmi akwai wanda muqtasid, akwai wanda tsakatsakiya ne, bai sako, ya nisanci zunubai, sannan kuma ya tsare farillai. Wannan muqtasid, tsakatsakiya. Akwai wanda kuma sabiqun bil khairat, shi ya tsayar da farilla, ba wai zancen farilla na fifiloyi ma ya huce, yayi qiyamul layli, yayi sadaka, yayi azumin nafila, ya karanta Qur'ani, ya je ziyarar marisa lafiya, ya raka ga komai na ake alkhairi, sai dai wanda ya gagare ne. Kaga shi wannan ya wuce da bake. Akwai wanda kuma zalimun li nafsi, musulmi ne amma yana zaluntar kai, yan taba kidi taba ka. Shi ne musulmi ne amma na yana dan ƙarya, can yana hada da yasata, can yana dan hada da shan giya, ko yana dan shakar ƙwaya da sauransu. Kaga musulmi ne. An fahimci wannan? To irin wannan in ya zo kiyama, ba maki da aka zo aka auna ayyukan shi, aga cewa to yana da zunubai kuma ayyukan shi da alaku sun yi yawa, to za a kai shi wuta. To sai a je a kulle shi a wuta daidai zunubin shi. Lokacin da laihin shi ya ƙare, sai a huddo shi a kai shi aljanna. Dan duk wanda ya mutu musulmi, wallahi sai ya shiga aljanna. Sai dai shigarka aljanna ce tana da ma'ana biyu. Tana iya yiwuwa da an gama hisabi ka je aljanna, ko kuma sai an biya da kai ta can. Amma in dai musulmi ne, musulmi ne da goma wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutanen da sai an sa su wuta sun ƙone, sun zan garwoshi. A bakin aljanna akwai wani tafki da ake cewa nahrul haya, tafkin rayuwa, sai a kwaso sai a zuba su. Aljahannamiyu ne ke sai su horhodo, shi ke sa ce to hayya, ku je gida aljanna. An fahimci wannan? Kenan walici ba ana nuhin ka zo ka rinka ci da addini ba, ko ka rinka bata mutane addini su. Yanzu kana karanta littafin sufaye, za ka yi sai a ce wani waliyi ne, saboda tsananin karama shi ma barawo ne, saboda tsananin karama sata yake. Yanzu kwanan nan na wani bidiyo na wani shehi da aka ce ko na ƙaurar Asha ne ko ina, yana wani shirme yadda ka san yana tatsuniya. Wai an ka Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wai an zo da ya mutu, wai an zo a isko cikin kabari, wai mala'iku sun zo, ya ce shi da zuwan shi ba a bari ya huta, da ba a bari ya huta, wai a bar shi ya huta. Wai ya koma ya huta, can ya ce wa mala'iku ku zo mu ya tambaye ku. Aka ce man rabbuka, me ubangijin kai? Ce kai da ka gani ka san na san Allah. Wai mala'iku ke gaya ma. Aka ce mai man rabbuka, wane ne man nabiyuka, ya annabi kai? Ce ni khalifan shi. Wannan shirme ne, ba wa'azi ba ne, wannan shirme ne. Ba inda zai iya kawo wannan a rubuce a cikin ingantattun hadisai kuma a cikin Alƙur'ani. To haka ne ake ta yawo a ita mutane tatsuniya, saboda me? Ana so a riƙe jama'a. Abin da ya wajaba akan malami shine koya mutane addini, ya gaya musu gaskiya, ya gwada musu hanyar Allah, ba ya riƙe musu wasa da hankali.